Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akar makalla, bismillah.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmin. Gashi Allah maɗauki sarki ya sake ba mu damar halartar tafsirin Alkur'ani mai girma daga babban masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda sarkin malaman Gwandu Malam Umar Ika ke gabatarwa. Yau muna 5 ga watan Ramadan 1433 bayan hijira, wanda ya yi daidai ga watan Nasara 24 ga watan 7 2012. A jiya an aje ne a aya ta 86 a cikin Suratul Anbiya'i. Za a tashi daga aya ta 87 a cikin wannan sura insha Allah. Allah gafarta malam, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah maɗaukin sarki ya ce Annabi Yunus alaihi salamu lokacin da ya hijira, kamin a ba shi damar yin hijira, Allah ya ƙaddare shiga jirgi, jirgi ya tsaya, an kai ƙuri'a, ƙuri'a ta kama shi, ya fita daga jirgi ya faɗa ruwa, kihi ya haɗe shi. Ya ci gaba da kiran la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce da ya ci gaba da karanta wannan tasbihi, fastajabna lahu, sai mun ka karɓa mishi. Ba'adal itirafi, bayan ya hurci da laihinsa, ya ce la ilaha, ba wanda ya cancanta abota mai illa an taface kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni haƙiƙa ni kuntu na zan mina zalimin, daga waɗanda sun ka zalunci kansu, bil mubadarati, da yin gaugawa, ila hijira, zuwa ga hijira. Fata da na lahu, muka karɓa mishi addu'a sa ba'da al-itira, bayan ya hurci. Wannan jena muka tsarsai min al-ghammi, daga bakin ciki, Allah zai bakin cikin nan kana da ya zama fihi ciki ne. Shina cikin bakin cikin ya yi kiran jama'a ga, ya yi kiran jama'a ga, ya wahala, ya yi kira da dare, ya yi kira da rana, ba su karɓa ba. Suna cikin wannan damuwa ya shiga jirgi, kuma lamarin jirgi ya faru, kuma kihi ya haɗe shi, shina cikin cikin kihi. To mun ka tsarsai daga zama cikin cikin kihi, mun ka umarci kihi shi zo shi amayo shi. Ya kwana 40 cikin cikin kihi, kihi na tafiya da shi, ya kai gaba ya amayo shi. Yasa shi adadin ita wannan addu'a shike ana karanta ta so 40, shi adadi na farko, saboda kwana 40 da ya cikin cikin kihi, kihi na tafiya da shi cikin ruwa. Allah ya aiko ma kihi cewa ba mu sanya bawanmu abinci gare ka ba, mun dai sanya cikin ka matsayin tsari gare shi. Kihi ya tafi da shi, shina hanyar tasbihi cikin cikin kihi har kwana 40. Kihi ya kai ga gaba ya amayo shi, jiki ne ya koma kamar na jariri, ya yi rauni saboda zama cikin cikin kihi. Sai Allah ya hidda wani icce kama da duma, amma sai ya ƙwauri ya tashi sama, ya yi mai inuwa ya lulluɓe shi don zahin rana Da kuma gudun hau kwari irin kuda da sauran sauran jikin na da rauni. Allah ya hore mai wata barewa tana zakkuwa tana ba shi nono shina sha har jiki ne ya kwari. Sannan ya koma wurin mutanen nan da sun haƙaryata shi, waɗanda su gaskanta shi ba. Su ko Allah ya taimake su, ba su manta da wani abu, wata kissa da ta gudana ba. Wasu mutane an aiko musu annabi sun ka kiya, annabi ya yi kiran su, ya yi kiran sun ka kiya, an ka musu alkawalin azaba, ba su komo ba. Sai annabi ya hijira, bayan an ba shi damar hijira, sai aka saka musu wani mugun zahi. In ka shiga inuwa ka ƙara jin zahi, in ka shiga cikin ruwa ka ƙara jin zahi, duk abin da aka aji sanyi in ka yi shi ƙara jin zahi ka kai. Kofi tara ka kai haifan a wuta ta haika zo ma dole ka bari. Ana cikin haka zahin ya kai musu ko'ina kamar su kama da wuta, sai wani girgije ya gitta. Ko da wani ya gitta cikin ino girgije nan, sai ji wani irin sanyi mai daɗi kamar an buɗe iya kwandishin hakan a ice. Sai zai ɗauko iyali ne ya kawo wani lahiya ce, wallahi wuri wuri kaza ne ta jin irin daɗi ina zuwan ɗauko iyali na ita a mutum in jiya ko wata wani wani irin sanyi mai daɗi sai zai ɗauko iyali ne. Kowa ya zaka ya taru, babu wanda an waje, kowa na cikin inuwa girgijin nan. Sai musu ruwan wuta duk sun ka babbake. To da Annabi Yunus ya hita, mutanen sun ji Annabi Yunus ya hita, sai ga wani girgije ya shaya. Sai sun ka ji tsoron in ba irin wancan na da labari ya kawo musu ba, sun ka ji tsoron shi ma girgije shi musu ruwan wuta ko wani mai kama da shi. Sai sun kai ta daji, ko an ka raba ko wani ɗa da uwa ta yi, mutane da dabbobi. Kan inda an karɓa ɗa da uwa mahaifiya ta ko kuka sai abin nan, kukan mutane da kukan dabbobi, sun kai tutuba, sun kai ta raki. To akan rakin da sun kai tuba tun azaba ta sauka ba, sai Allah ya kaddari shi ko an ka jarabe shi da wancan haliya, sai ya komo ya irka sun yi da na sani, sun tuba, sun kai imani, sun ka bi shi sosai, sun ka gaskanta shi. Hali ne ya yi kyau, halin su ya yi kyau. Da shi na an da ruwan da ya karanta ta, to da irin matsalar da yake ciki, kamar da karatun mu na je ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min makarubin, ba wani abin bakanta mu ciki, ya da'u daga addu'a, ya da'u daga yin addu'a bi hadha du'a, da wannan addu'a, illa tujiba lahu, ta an karɓa mishi, an gusuwa mai da bakin cikin da yake tare da shi. Kaga ce Annabi Yunusu da shi da mutane ne, kowa sai hali ne yake kyau. Su sun ka tuba, shi ko Allah ya mai sai sun kai imani, sun ka ci gaba da biyayya da da'a, an ka zama mai kyau, komai ya gyaru. Wata zauna lahu, mun ka karɓa mashi wannan je na mun ka tsantsa mana gami daga bakin ciki Allah zai bakin cikin nan kana da ya zama hi ciki ne. Wa kazalika, kamar yadda mun ka tsar da Annabi Yunusu, kama na jena, kama da mun ka tsarshe shi, haka nan nunji muka tsar da almu'minuna, mu'minai, muka tsarshe su mina shari'a daga tsanance tsanance wal kurubu da bakan ciki. Idan saga su in sun nemi taimako, in ji Allah, bina da mu, in sun nemi taimako gare mu ko da sina suna masu tsarkaka imani, in dai da ihlasi sun kai roƙo da gaskantawa, to Allah alkawarin zai tsayar da mutum daga kowace irin damuwa ta. Wa Zakariya a izna.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
An ƙara ƙisar Annabi Yunusu ibn Matta, za a shiga ƙissar Annabi Zakariya alaihi salam. Allah ya ce wa zakur Zakariya, ka ambaci Zakariya, in na da lokacin da Annabi Zakariya ya kira ya roƙi rabbahu ubangijinsa, bi qawlihi, da zancen shi Zakariya, Annabi Zakariya, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina. Rabbi, ya Ubangiji, la tazarni, kada ka bar ni fardan, ina kadaitacce, wahida, ina kadaitacce, bila waladin, ba da ba, ya ni da gado na, wa anta, kai Allah, khairul warithina, kai ne hiyayyen masu gado, masu gado. Allah shi ka gada komai da komai, duk ko da duniya da abin da a cikin zuwa, komai zai koma ga Allah. To shi ko addu'ar da yake na ya roƙi Allah haihuwa, gashi bai da ɗa, mata ta yi karariya ta kuma ta zan zaunan na a tsohuwa ba ta haihuwa. Ya roƙi Allah da wannan addu'a, rabbi la tazarni fardan Wa anta khairul warithina. Yace Allah, kada ka bar ni kada ya ce babu abi babu zuri'a. Wa anta, kai Allah, khairul warithina, kai ne hiyan masu gadarsuwa. Wala ubali, ba ni kula warithin, masu gadewa. Wala ubali, ba ni kula, wato ma'ana ban damu ba, illa urza, ko da ba a bani ba. Allah, na yarda da hukuncinka. In ka bani na gode, in baka bani kuma na yarda da hukuncinka. Allah ce fata da lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Ita ma wannan masu buƙatar haihuwa suna karanta ta so bakwai bayan kowace sallah. Da duk mutum ya ƙara sallah ce assalamu alaikum, ya karanta rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina har so bakwai. Akan dace da taimakon Allah a samu abin da aka buƙata. Wata zauna lahu, mun ka karɓa mana da ahu kiransa. Wa habna lahu, mun kai mai baiwa da Yahaya waladan da. Wa asalahana, mun ka gyara zawjahu, matarsa, lahu gare shi, bi an ja'alna hawa, da mun ka sanya ta min man tahmilu, wadda ka ciki, ba da an kana bayan da ta zan ai kiran karariya ka'idan zaunanna, ta zan karariya zaunanna, ba ta haihuwa. Sai Allah ya gyara mata halinta, wato ta zama da wadda ka kyautuwa da ɗaukar ciki. Innahum hakika waɗanda annabawa, al'anbiya annabawa masu komawa ga Allah, matuƙar komawa ga Allah, musamman lokacin buƙata. Innahum hakika su ay al'anbiya wa annaba al-mazkurina abin ambata, kanu sun zan yusari'una, suna gaugawa, ibadatu, suna gaugawa hin hairati, ga ayyukan da'a, a da'a da'o'i. Wa yad'una na, suna kira mu inji Allah, ragaban, don kwaɗaihi, rahmatina, ga rahaman mu, warhaban, da tsoro, min azabina, daga azaban mu. Haka na aka so mutum zamo, wato lakan bayyana alhawi wa raja'i, shina tsoron azaba Allah, shina kwaɗan rahama Allah. Haka aka so mutum zama. Suna kiran mu ragaban don kwaɗai hira rahmatuna, ga rahaman mu, warhaban, da tsoro, min azabina, daga azaban mu. Wa kanu, sun zama su annabawa da nan sun zan hashi ina masu dawama tsoro lana gare mu, da'imin khushu'i, masu dawama kankan da kai ibadati ibadatin ga ibadodin su. Ga su suna ta ibada kuma tare da tsoron Allah, wato tsoron Allah na ga zuciyarsu. Wala za don tsananin bauta ma Allah tare da tsoron Allah, nalo sun ka samu ma nalo abin da sun ka samu min Allah, daga Allah. Kowa ka son Allah shi biya mishi buƙata tai, to shi lazanci bauta ma Allah tare da cikakken tsoron Allah. Wato wanda da tsoron Allah, Allah na biya mai buƙata ta. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah wa man yattaqillaha yaj'al lahu maharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Komai na dai babban buɗin biyan buƙata tsoron Allah. Wallati hasana farjaha.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Wa dhkur Maryama, ka ambaci Maryamu, allati wannan ahsanat da ta tsara farjaha, farjinta, hafizatu, ta tsara farjinta, min al-haram, daga haram, wal halal, da halal. Ita ba batun zina ba, ko aure bata damu da shi ba. Ita kawai ta shagaltu da bauta ma Allah, ba ta taɓa aure ba. Tana ganin in ta yi aure ta samu wani mai ɗauka hankalinta kenan bancin Ubangiji. Ita ko ta laka hankalinta na ga Ubangiji. Tana ganin in ta yi aure ga haƙƙin miji, ga haƙƙin Allah, to haƙƙin Allah zai samu wasu kenan a wani raguwa kenan. Ta son ba wanda ta shagaltu da shi illa ubangijinta. Saboda haka ko aure ba ta damu ta yi ba, don kada hankalinta shi ɗauku da wani ba Ubangiji ba. Har zan ta tsar farjinta min haram, daga haram, wal halal, da halal. Wa hi zikriha hi sidki haula al-kummali wa ithari lawz al-ihsani addalu ala kamal at-tahaffuzi ta'zimu sha'nuha, ta'zimu girmama sha'anuha, sha'an ta'zimu girmama sha'anaha, sha'anin Maryamu ya tabbata. Wa hi zikriha, a cikin ambatonta, fi sidiki, a cikin filalin hadhihi al-kumul, dan ga kammalallun mutane, wa isari, da zaɓen mata lawzul ihsan, an ce allati ahsana farjaha, Wa isari da zaɓin mata lauzin ihsani, lauzin ihsani ba a ce allati hafizat farjaha ba, don hizu bai kai ƙarhin ihsanu ba. Waliyai su an mahafuzai, waliyai su an mahafuzai, annaba da mala'iku su an ma'asumai. To ismata wanda an ma'asumi, tsoron Allah da rashin sa'a ma Allah kamar talitta na gare shi, da kasan shi da take gare ka ba abin da ka hana ma shi da haka nan suke game da abin da Allah ya ce su yi su yi, abin da Allah ya ce su bari su bari. Ya zan a ba ikon su, Allah ya talice su ta wannan da wannan hadiya. Annabi Muhammad tun shina yaro ana goyo ne, in an haro inda aka kiɗi ko aka wata wasa, duk sanda kunnen ka zai fara jin kiɗin nan ko waƙa ne ya kwana, tun shina goye ba a yadda kunne na hiji sabo ba. Sanda duk an karo, duk sanda za ka fara jin abin da shi sai ya kwana, bai koma farka sai an ta inda ba a ji kuma. Kaga wani irin keɓanta ta Allah ta daban. To an ka zaɓan mata launin ihsani ba launin hibzi ba. Don haka su wanda yadda suke mahafuzaina suna sabo, ba su dai yawan yi, kuma da sun yi da sun tuba, amma su sukan yi su yi sabo, ana taba su yi fushi, su faɗi magana da bai dace da su faɗi ba, sai su tuba. Ba su yi maza in sun ɗanyi ba su dandarewa, amma su waɗancan kwata-kwata ba su yi da mala'iku da annabawa. To zaɓen mata launin ihsani ya nuna shi na ce وهي ذكرها هي سلك هؤلاء الكمل وإيثار لوز الإحسان الدال على كمال تأخذ تعظيم شأنها، تعظيم جرم شأنها شأن مريم يا تفتو هي ذكرها أتشان أنبتون هي سلك أتشان سلالا هؤلاء الكمل دنك كمال المتاني أنا كده من يمن من ظن الله تعالى كاوتا an kasa wala ta hasana farda. Wa isa da zaɓen lawzin ihsani, lawzin ihsani al adalu mai gudi ala kamala ga cikin at-tahaffuz tsarwa. To akan wannan akwai ta azimin girma ga ta ana ta nan Allah ta fana fana mun ka fana fana mun ka busa Isa Isa shi ha cikin cikinta, shi baɗin ha cikin cikinta, bi ma'ana da ma'ana a hayyana mun karaya shi shi jauhi a cikin cikinta, min ruhina daga ruhin nan namu, Allah zai ruhin da yake hoshi sirrin wani sirri na min asrar da daga asraranmu. Don kaga ko annabawa ba a ba sanin ruhi ba, ruhi Allah ɗaya san shi, wani sirri na Ubangiji, amma ka san akwai shi. Don in abu na da rai kana ganin hina motsi, shina ji, shina ganin da sauran ayyuka, in ko babu rai shikenan da shi da ice da ɗai. To kaga ruhi tabbatacce na kowa ya san akwai ruhi, amma wani sirri na Ubangiji, shi yasa Allah bai ba kowa sanin ruhi ba. To shi yasa da Yahuda suna son su jarabi annabi da kahiran baka sun ka zo inda suke suna bahasin shin mi an haliyyar manzo wanga da ce aiko shi an kai, sun ka ce ku tai ku tambaye shi abu uku, ku tambaye shi samarin kogo, ku tambaye shi Zulƙarnaini, labarin Zulƙarnaini, ku tambaye shi ruhi, mi an ruhi a ciki. In ya ba da amsa biyu guda ko ya ce wallahu alam, to annabi na. Amma in ya ce duk bai sani ba, ba annabi na ba. In ya ce duk ya sani, ba annabi na ba. To sun ka zo sun ka tambaye shi, sai ya ba da labarin Ashabul Kahfi, samarin da sun ka shiga kogo, ya ba da labarin Zulƙarnain wannan da ya gina Yajuju Majuju. To sun ka taho gare ya ce yas'alunaka an Allah ya ce mishi yas'alunaka, suna tabbaya ka an ruhi daga ruhi. Qul ruhu min amri rabbi, sai musu ruhi shina daga al'amarin Ubangiji, Allah ɗaya san shi, Allah bai ba kowa sanin abin a hakikan ruhi ba. Shina ya ce mun kara da Isa min ruhi na daga ruhin mu, Allah zai ruhin da ke hoshi sirrin wani sirri na min asrar da na asraran mu, akoko min ruhi na ɗin nan daga Jibrilu. Allah umarci Jibrilu ya bushe wuyan rigarta, sai ta ji motsin da cikin cikinta. Wato kenan ga fasara min ruhi na daga ruhin mu shine Jibrilu. Akoko min jihati daga jihar ruhul qudus, ruhin nan na tsarki Jibrilu bi anna fahawa da Jibrilu ya bushe hijai bidir iha ga wuyan rigarta, fama da sai ta ciki bi Isa da Isa. Ita ba namiji ta haɗu da shi ta samu ciki ba, in ma dai Allah ya samar shi ta cikin nan daga wata irada tashi, Ko kuma ya samar shi cikin nan dangane da bushin da Jibril ya mata. Waje alnaha, mun ka sanya Maryamu wa mun da ɗanta, qissatu ma qissatu, mun ka sanya su ayatan aya lil alamin ga talikai, al insu mutane, wal jinni da aljannu, wal mala'ikatu mala'iku. Maryamu da al'amarin Maryamu da ɗanta wata aya ta daga Allah ga talikai. Irin wada yaro ka karuwa cikin shekara, ita Maryamu tun san da an ka haihe ta, irin karuwar nan taka cikin kowane kwana ɗaya. Cikin kowane kwana ɗaya karuwar da yaro kai cikin shekara shi ta kai. Kuma tun tana ƙaramar yarinya ƙwarai, Annabi Zakariya da adda renonta, in ya taho inda take sai iske abinci wanda ya tabbatar da ba shi ya kawo shi ba, kuma abinci wanda ba a samu ga lokacin nan. Da bazara shi iske abincin hunturu, ga hunturu shi iske abincin bazara. Mun sanya su ayatan aya lil alamin daga talakai, al'insu mutane, wal jinni da aljannu, wal mala'ikatu da mala'iku. Haisu waladat, lokacin da ta haihi Isa, min gairi abin, babu uba. Dalalatan don gwadi ala kama daga cikin ƙudurar sani iko mai aikin shine Allah ta'ala madaukin sarki, don nuna kamala ƙudura Allah. Da mutane sun ɗauki baya da za a yi mace ta haihu babu miji, to Allah shi gwada mutane komi na yawa ga iko na in ya so. Ya talaci mutum ba uwa ba uba, ba mace ba namiji, Annabi Adamu kenan. Ya talaci mutum ga namiji ɗai babu mace, Hawa'u kenan. An ɗebi a waza Annabi Adamu ta hagu kina kwana, an ka talaci Hawa'u, an talace ta daga namiji ɗai babu mace. To sannan shi ko wannan an talaci mutum ga mace ɗaya babu namiji. Saboda haka Allah komai ya so shi na yi. Ga ɗa ba mace ba namiji, ga ɗa daga namiji babu mace, ga ɗa daga mace babu namiji. To mi Allah abba iya, komi Allah na iya. Kina ce da lalatan dan gwadi alaka ma daga cikin ƙudurta sani iko mai aiki shine Allah ta'ala madaukin sarki. Inna hadhihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Inna hadhihi, hakika wannan addini, a millatul Islami, addinin musulunci, ummatukum shine addinin ku, millatukum shine addinin ku, ayyuhal muhadabuna, ya ko da aka magana da su, allati addinin nan yajibu alaikum, da ya wajaba gare ku, an takunu, ku zama alaiha bisa gare ta, ummatan addini wahidatan guda, gairan mutalatin, ba mai saɓani ba, bainal anbiya, tsakanin annabawa. Wa ana rabbukum, ni ne ubangijin ku, inji Allah. La ilaha, ba ubangiji lakum gare ku gari wani na, fa abuduni, ku kadaita ni, ku bota min, wahiduni, ku kadaita ni. Wata kadawu amrahum.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Wata kadawu umamu, sai al'ummomi sun kakkace amrahum, al'amarin su a cikin addinin. Bayan an aiko musu addini guda, sai sun ka yanke addinin bainahum, tsakanin su, ay tafaraqu, sun kararraba addini ga addini, ba adal anbiya, bayan shuɗewan annabawa. Waje aluhu, sun ka sanya addini kiɗa an yanki yanki. Waɗanmina sun kai haka, wahum su dawa'ihum wasu jama'a, wahum su ne dawa'ihul Yahudi, jama'a Yahuda wa Nasara da Nasara. To ko wannan al'umma su ma an jarrabe su da wannan, an ce waɗanda za su rabu na 71, waɗanda za su kasu 72, wannan al'umma za ta kasu 73. Kullum ko da minar firaki na daga jama'o'in ga raji'un, masu komawa na ilaina, zuwa gare mu, in ji Allah. Wani jazihim, musaka musu bi amalin, da ayyukansu. Wa man ya'mal min as-salihat.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Wa man ya'mal shay'an, duk wanda ya aikata wani abu min as-salihat, na ayyuka na gari, ko da gashi sun rarraba yanki yanki, duk wanda ya aiki daidai da manzanni sun ka taho da shi, shina mai kyakkyawan niyya, to Allah bai tozarta aiki ne. Kuma ya amal, duk wanda ya aikata shay'an, wani abu da salatin, ayyukan ƙwarai, ba aliha sashenta, Ba da zalika ta horki ba wannan rarraba, wa huwa alhalin shi mu'min hina mai ba da gaskiya billahi da Allah wa rasulihi da manzanninsa. Idan la itida da babu kirgawa bi amalin ga aiki dunar imani babu imani. To duk wanda aikata wani aiki nagari shina mai imani ga Allah, to wala kurana babu tozartawa talayi a babu tozartawa da sa'ahi ga aikinsa biman isabi da hana lada, Allah zai bashi lada. Wa inna mu inda Allah katibuna masu horawa a rubuta muke lahu ga ayyukansa bihi da aikinsa fi safifata ga takarda amalihi aikinsa. Duk wanda aikata wani aiki na gari, to Allah ya tsaye da mala'iku ba don Allah na mancewa ba, don ƙara tabbatar da adalci. Duk abin da ka yi gashi rubuce, in alhairi na gashi rubuce, in sharri na gashi rubuce. Kuma su waɗannan mala'iku Raqibu Atidu an ba su, Allah ya musu baiwa da wata alama, ko ni ya aikata alhairi kai suna ganewa, ko ni ya aikata sharri kai suna ganewa. In ka ni ya aikata alhairi baka samu aikata ba, a rubuta ma lada guda. In ka aikata, a rubuta ma aƙalla lada 10. In ka ni ya aikata sharri baka aikata ba hawaye da kuma a rubuta ma lada guda. In ka ni ya aikata sharri ka aikata, a rubuta ma lada guda, a rubuta ma zunubi guda. In ka ne aikata sharri ka aikata, a rubuta ma zunubi guda. Amma ita aikin lada, in kai niyya ka aikata, akalla a rubuta ma 10 har abin da Allah ɗaya san iyaka. Kaga cikin rahama Ubangiji ga aikin ƙwarai lada 10, aikin laihi zunubi guda. Amma saboda yawan aikata zunubin da muka yi, sai ga zunubin na haɗarin jaya. An ce da kasan alama gare su, in ka ni ya aikata alheri, akwai wani abu da ka bayyana gare su a wadan ja gare ka. In ka ne aikata shari kuma akwai abu da ka bayyana gare su. Kamar da in mai mota na gaban ka, in ya taka birki ai ba haɗa ma shi kai ba, amma da gani dan ja wuta ta hito, ka san ya taka birki, kama sai ka waɗanta kana abin nan. Ko in ya sa ribas, da ganin farar wuta ta hito, ka san baya yau, sai ka ta kanka. Da ce ba haɗa ma ba, amma ga alama ta suma suna da alama da suka gane kayan alhairi ko kayan ya shari. Inna mu katibuna masu rubuta muke lahu ga aiki na bihi ga aiki na hi tafi ga takardar amalihi aikinsa, wani jazihi musaka mai alayya gare shi. Wa haramun ala qaryati.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Wa haramun ala qaryatin ahlakanaha annahum la yarji'una. Allah annahum la yarji'una ko mu wasu lamin nan za'idina to annahum yarji'una na annahum yarji'una ko mu wasu lamin nan za'idata sila aka ce mata ga Qur'ani. In abu zan za'idi sai a ce sila na, in kaji an ce sila na to a ƙari na. Annahum la yarji'una, annahum yarji'una na annahum yarji'una ko mu wasu. Wa haramun haram na mutana'un hananne na, wa haramun hananne na mutana'un hananne na ala qaryatin ga alƙarya urid anihin alha mutanenta a halaka na ha da mun ka halaka ta bilfil da aikata alƙaryar da duk mun karga mun ka halaka shikenan mun halaka ta, sai dai tashin alƙiyama da amma batun koma kan ruduhun komo wasu irin hayatu zuwa ga rayuwa haramun hannan ne na mutana'un hannan ne na. Wala la ɗin nan da aka ce la annahu la la ɗin nan salatun za'idata fasara guda kenan. Annahu la yarji'una komo wasu wa haramun hananne na mutana'un hananne na Allah qaryatin ga mutanen alƙarya uridu anihin ahla mutanen alƙarya a halaka na da man ka halaka ta bil da aikata. Shi na mai tafsiri ce rudu'un komo wasu ilhatu zuwa ga rayuwa. Wala la ɗin nan da aka ce annahu la yarji'una salatun za'idata. An koko adamu rudu'ihin rashin komowarsu wato harama koko la ba silata ba za a data ba. Annahum cewa su larji'un ba su komowa ran tashin alƙiyama kenan. A cewa in su mutu shikenan ba a tashe su, babu tashin alƙiyama, shi ko hanan ne na dole tashi za a yi. Annahum ta su larji'un ba su komowa wato ba ta da su. Wa haramun hanan ne na mutana'un hanan ne na alaƙaryatin ga mutanen alƙarya Uridu ana nuhin ahla mutanenta a halakana da mun halaka su bil da aikata. Shi na ce a ko adamu rudu'in rashin koma wasu ai ba sun tashe su da ga sakamako wato haramun haram na ho shi mutada na habar hula shi annahu la nan mutada na habar hula labarin ta haramun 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 din shi habar mutada annahu la yarji'una kaga ibtida'i haramun ala qaryatin halakanaha. Shi na ce huwa shi annahu la yarji'una ɗin nan mutada na habar hu labarin ta haramun wata da farko watan haramun ɗin nan mutada muqaddamun kenan annahu la yarji'una mutada muharram kenan hatta idza futihat yajuj wa majuj.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Wato gadibin fasara gabiyu fassara guda su komo nan duniya bayan an halaka su babu su kenan sun riga sun halaka sai tashin alkiyama. Ba fasara guda ko cewa ba a tashe su ran tashin alkiyama shi ko hananne na duk fasara gabiyu ayan a ma'ana ayan na ɗaukar su kuma ko ne haka yake. Hatta gayatun matuƙa na lil imtina ga hannuwa ba su tashi nan duniya kan hatta idza huta ya juju ma juju har abu da ya juju da Majuju bina ta hatta ɗin nan gayatun matuƙa na limtina ga hannun rujuihim ko wasu in an ka riga an ka halaka alƙarya ba ta koma tashi shikenan hatta idza huta ya juju ma juju sai an buɗe ya juju ma juju ga tare wannan da zulƙarnain ya musu wa qarabatu sa'atu alqiyama ta yi kusa. To ba da zalka bayan haka kan yarji'una za su komo don hisabi bayan an buɗe ya juju da Majuju an yi duk sauran sharuɗin tashin alƙiyama. In tashin alƙiyama ya taho wannan za a tada su wa hum min kulli hadabin in an kasa da su wa hum su annasu mutane fi zalika al-yawmi ga wannan yini da tashin alƙiyama min kulli hadabin yansaluna suna gaugawa yasaruna suna gaugawa min kulli hadabin ga dukan tudu murtafi'in maɗaukaki min Allah na ƙasa ko ina sassan duniya mutane kai towa an tashi daga kaburruka. A sarahilu ya busa ƙaho ya ce ya ku ƙasa duddugaggu, ya ku fatu ɗan sun ka kyarkece, ya ku gasu suka ɗan sun ka warwace, ku taru don karɓa kiran ubangijin ku don hisabi. In ya busa kowa sai da ashe an kira shi kenan kowane ya sai zaka shaɗu ɗan
فإذا هي شاكسة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Wa qad rabal wa'adu al-haqq al-wa'du alkawali al-haqq tabbatacce shi da tashin alkiyama. Wa qad raba ya kusa to hina idan lokacin nan ayyawmal qiyamah ran tashin alkiyama. Ko idan nan da hi ita kissa ai alqissatu da kissa take shahisatun absarul ladina kafaru absaru idanun allazina kafaru waɗanda sun kai kahirci shahisatun tana mai tuwa turu turu murtabatun tana mai ɗaukaka. Sun ce ba a tashin alkiyama yau ga alkiyama ta tashi idanunsu sun hito turu turu don ganin tashin hankali. Shi zalika ne ga wannan yini idanu sun hito turu turu da shiddatul hawfi don tsananin tsoro. Ya kuluna suna cewa su kahire ya wailatana ya halakan mu halakana ya halakan bon ya ce mu karkun na hakika mun zan hiddu tan duniya fi gaflatin a cikin raukana min hadal yawmi gongaye ne muna cewa ƙarya na ba a tashin alƙiyama lamna alam ba mu san annahu tashi haƙun gaskiya na ba bal ba kan mu kunna mun zan zalimina masu zalunta anfusuna kawunan mu bi takdhibi rusul ƙaryata aiki mun zalunta kanmu mun ƙaryata manzannin Allah. Innakum wa ta'buduna.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce musu innakum haqiqa ku kafirai ayyuhal mushrikuna ku kafirai wa ma ta'buduna da abubuwan da kuka bota ma min dunillahi wannan Allah ghairihi waninsa min al-awsan na gumuka da ku da gumaka nan da kuka bota ma hasbu jahannama Itacen wuta kuke, kiraruwan wuta kuke, wuquduha abin hura wuta kuke, wa antum ku wariduna masu shiga kuke laha ga wuta, dakhiluna masu shiga kuke fiha cikin wuta. Law kana haula'i.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Law kana haula, da waɗancan gumaka, al'ausan gumaka, da sun zan alihatan alloli kama za amtun, kama da kuka faɗi, ma wara duha da wasu ga wuta ba. La'annar mu'azzaba, don abin wa azaba, la yakunu ba zama ilahan ubangiji. Wa kullum kowane min al'abidin na masu bauta ma gumaka, wal ma'budin da abin bauta masu ne gumaka, khaliduna masu dawama na fiya cikin wuta, la halata babu tsarkaka lahum gare su an ha gare ta. Lahum fiha zafiru.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Zahiru rura da waiwaiwai lahun ya tabbatar masu bauta ma gumaka, al'abidun masu bauta ma gumaka hiya cikin wuta. Awilun waiwaiwai ya da kama da sautin habi da sautin jaki, sai ha ha ha, sai hi hi hi, kamar jaki ka kuka. Wahum su la yasma'un, ba su ji hiya cikin ta, da kukan gar suka da hargowar su da rura su, duk rura wuta da zizar ta hana ajiya. Wahum su la yasma'un, ba su jin shay'an komi hiya cin wuta, da shi da tunan tsanin galiya na hata farfasarta, rigimata da ta farfasarta bai bar a kukan kowansu. Wala da alaihim kuma don sanya su hittawa bi ta cikin sandukai, liyan la ya raba alun, don kada sashen shi gabalan sashe. Bayan sun gama la'anuwar juna, sun gama zargin juna, sun wa juna miyagun maganganu don ƙarin baƙin ciki, kuma sai bayan an gama hidda masu imani waɗanda an kasa wata don ladabta su da akan laifukan da sun kai, sai a sa su cikin sanduki, kowane sai a sa cikin akwatin wuta a kulle don ƙarin azaba. Don in kana cikin wata wahala ka ga wani cikin ta a kaji sauƙi ba ka daina ba. To kowane gani ka shi ɗaya na a cikin azaba bai ganin kowa. Allah ya kiyaye mu. Wani da alihin don sanya su hittawa bi ta cikin akwatin ne na wuta, liyan la ya raba alon, don kar sashen shiga alan sashe, wala na kar shi sautahu sautinsa. Qala fi gayatul amani, malan ya huɗu cikin tafsirin da ake kira gayatul amani, wa hadha wannan sa su cikin akwatin ne ba'adal ya bayan yanke dan mahana ga ta wuta minhum daga cikin su, don in sun shiga wuta suna kuka suna rura, kowa na ganin wani, suna raki suna ta ganin ba ne, sai ce kai duniya in wahala ta same mu mun kai hankuri sai ta guce, mu yi hankuri mu gani, sai su shu amma ba su dare ai shekaru dubai su ji abin da ya bai ko raguwa, su kuma su kece da kuka kuma ƙarshe suka kai sawan alaina, ashe kai duk ɗaya na garin ajazi in na amsa barna mun hankure kun mun yi raki malana mu hisa babu da mahita, sai su so a kansu abin ga, sai su komo su ce wani duk kun ka halaka mu, ko kun ka za mu zuwa ga bana taɓa na can ga, ko kun kai mana kaza, ko kun kai mana kaza, sai ku ai ko kuma ya ku ke don me da kun ka bi mu, ai masu azizi sun to sun ce muku bai da kyau, don me da kun ka kiba tun kun ka bi mu. Suna zargin juna, waɗanga su ɓaci waɗanga, waɗanga su ɓaci waɗanga, sai su koma su kai duk tsubugun tsohon gana, duk shedan dukkan na dukkan ka halaka a zo a ruho ko shi ko a zaka ta zargi ne, sai shi hau mimbari na wuta, ya ce ya jama'a marasa rabo yan uwa nai, Allah kun tabbata shi ya yi ku, kun tabbata ban iya komi, ban yi muku komi, kuma ya haɗa muku maƙiyin ku nake, wanda an ka ce maƙiyinka na ka ƙi magana wanda ya yi ka ya arzita ka ya baka komi, ka komo ka bi wanda an ka tabbata ma maƙiyinka na, ashe ku an miyagun bayi, ai mutanen ƙwarai na aljanna. Saboda haka wala ta lumu ne, kada ku zarge ni, walumu an ku zargi kanku, kowa ya zargi kai ne, ni babu abin zargi gare ni, tunda ubangijin kun ka kiya kun kuma ga maki. Saboda haka ku yi ta kuka, ba ku tanye wani kuka ba yanta ba, kowa shi ta kuka ba ne ya ce shi Allah ya muna tsari, sai shi musu mugunya huɗu ba, kada Allah ya ji shi mu ita. Shi na ya ce ƙala malam ya ce hi gatul amani, cikin tafsirin da aka kira gatul amani, wa hadha wannan sa su cikin akwatin ne ba adal ya ce bayan yanke dan mahana minhum ga hitarsu.
Wancan muhawarorin duk kamin a hidda masu sauran masu imani, da masu imani sun ƙara cikin wuta, sai a ce ma sauran masu dawama wuta, ihsa wala tukallimuni, ihsa ku shu wala tukallimuni, kada kawo masa, kada ku sake ce min kala. Don da suna raki suna kiran ya maliku liyaqala alaina rabbuka, ya maliku liyaqala alaina rabbuka. Mutu ga abudu nan duniya fa ya kazarhi idan suka roƙo ya maliku, ya kai maliki, suna kiran mala'ikin wuta, liyaqali alaina rabbuka, rabbuka Ubangijinka, liyaqali shukunta mutuwa alaina gare mu, ka roƙa mana mu mutu mu huta. So wai mutu aka roƙo nan ba ta samuwa. Za ta isa uku shu ƙala, kada wanda sake cewa, sai su shu kamar sun haɗa shaida, sai a koma sa cikin akwatin ne a kukkulle. Allazina sabaqa Allahum minna, farkon aya. Innal ladina sabaqa Allahum minna, farkon aya.
إن الذين سبق لهم منا الحسن أولئك عنها مبعدون.
To ka san kahiri mugun hali da bakan magana da an karanta, da annabi ya karanta innakum wa ma ta'buduna harbu jahannama, innakum ku kafirai wa ma ta'buduna awwal kuka bota ma harbu jahannama, kiraro wuta kuke. To da annabi ya karanta ta, to in haka na ai an bota ma annabi Isa, an bota ma Uzairu, an bota mala'iku, ashe kenan duk wuta suke kenan. Sai annabi ce ma ajhalaka bi lugatin, ashe kai baka ko san larabci ba. Ma ta abuduna an ka ce wa inna ma li garil aqili, a mai hankali man aka ce ba, sai ka ce mutum man ma aka wa a tare da kai, in ka gani tare da mutum man kenan. Ma bai da ka mi aga hannunka, ma tana nuna abin da bai da hankali, man tana nuna mai hankali. To an ce innakum wa ma ta'buduna, ka ce an bota mala'iku, an bota ma Isa, an bota ma Uzairu, ashe baka ko san larabci ba kai. Shine Allah ce innal ladzina hakika waɗannan da alhusna kyaukyawa sabaqat ta gabata lahum gare su minna da gare mu, alhusna ta dabi'a, alhusna kyaukyawa ka Uzairin a Uzairu wa Isa da Isa wal malaikatu da mala'iku, la aka wadanga kan mu aduna abin nesantawa na anha daga wuta. Faɗin haka raddun kunsuwa na da ƙaula ga zancen Ibn Ziba'ara, Ibn Ziba'ara wani kahiri na Ibn Ziba'ara, wa huwa laribul masal, shi na ya ce ma annabi haka nan. To an kai mai raddi da ne in shi na ce raddun kunsuwa na da ƙaula ga zancen Ibn Ziba'ara dan Ziba'ara, shi na sami a lokacin da ya ji aya innakum wa ta'buduna al-ayata, a to a ubu da Uzairu, an bota ma Uzairu, ashe Uzairu dan wuta na, wal masihu an bota ma Isa, wal malaikatu an bota ma malaiku, hum su kenan hinnar suna cin wuta. Ne faɗa haka wa qala lahu alaihi salam, alaihi salam, manzo Allah tsira da amshi su tabbata gare shi, qala ta lahu ga Ibn Zibara, ma ajhalaka bi lugati qaumika, ma ajhalaka aw mai girma ya jahilta sheka bi lugati da lugat qaumika mutanen ka, ashe kai baka ko san lugar mutanen ka ba. Wa inna ma haqiqa ma ay ligar zal uquli, ana kawo ta ga marasa hankula. Wanda sai aya ga za a karanta fa nazalat, sai aya ga za a karanta ta sauka tadiqan don gaskanta lahu ga annabi. Allah ya ce la
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Sai Allah ya saukar da wannan aya tadiqan lahu gaskanta ga annabi da ya ce inna ma lin ghayril aqil, ya ce la yasma'una hasisaha, ai su waɗanga annabi Isa da Uzairu da mala'iku la yasma'una ba su kojin hasisa sautin wuta, sauta ha sautin wuta, su ko sautin ta ba su ji. Wa huwa shi sautin wuta ko ya zama ana ji na min masirata tahiyar 70 aman shekara 70. Wutar lahira tsakaninka da ita shekara 70 kana jin rurarta, to su ko rurarta ba su ji. Wahum su khaliduna masu dawwama na hi mashtahat anfusuhum cikin abin da rayukan su kamar marmari su a can cikin daula cikin aljanna. La yahzanuhumul faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Su waɗanga ko rura ko murya ko sautin wuta ba su ji.
Suna can cikin marmari, cikin daula, cikin jin daɗi. Kuma su waɗanga la ya hazanuhumul faza'ul akbar, al faza'ul akbar, hirgita babba, la ya hazanuhum, ba ta bakanta musu. Akwai wata hirgita wadda babu hirgita irinta. Yawma tazhalu kullu murli'atin amma arla'at wa tala'u kullu zatu hamlin hamlaha wa tara nasu sukare wa ma hum bisukare walakin azab Allah shadid. Rannan zaka ga mutane ana a kaina a kawo na ana maye, ba wanda sai in zahina kamar masu maye an shagiya ba a shagiya ba. Da mace na da ciki da ya faɗi saboda tsoro, da mace na ɗauke da ɗanta mai shan nono, kan iyaka kula a nan. Mace mai ba ɗa nono ko kwana taka da ta zabura ɗan ta fara lalaba, tun kamin hankali ta ko ido kuma gari sai ta lalabi ɗan nan ta kuta da yana nan. To sai ga ɗan ta ganin ta ba ko sun ta riƙe da ba. Da akwai ban nono da ta mance da ko ta haihu, da akwai ciki da ya faɗi, da yaro na nan lokacin nan da ya hurhura dole. Yamma ya ji alal da shi ban kenan yirin da kamar yadda yaro mai hurhura. To su wannan rana ta wannan tashi hankali bai hirgita su don ba su abin nan. Wala an alhaza'ul akabaru, hirgita babba, la ya hazanuhum, ba shi bakanta musu jiki. Wace hirgita ta hina na fatul ahir, lokacin busa ƙaho na ƙarshe, busa ƙaho na tashi. Da ko busa ƙaho na mutuwa, in an busa kowa zai mutu. To za a busa ƙaho na tashi. To busa ƙaho na tashi, tashi hankali iyaka kenan. Dan ado bai taɓa ganin tashi hankali kamar wannan. Hina na fatul ahirati, lokacin busa ƙaho na ƙarshe, awul amr, ko lokacin horo, bil abd, da ba ila nar, zuwa ga wuta. Fada'ul akabaru, in ma dai busa ƙaho na ƙarshe, busa tashi, ko zancen a yi wuta da shi. Allah shi mun tsari. In an ka ce ma ba a yi wutar shi, duniya da lahira bai taɓa ganin tashin hankali kamar wannan. To duk wannan duniya an ka ce alƙalai ce ku gidan yari da shi wanda aka raki gidan yari na ha, amma ana ɗan raki ana ƙara. To balle a ce a yi wuta da mutum. Allah kada shi shi mu haka. Allah shi muna tsari, Allah shi haramta namun ga wuta, Allah shi ba mu aljanna. Wata talaqehumul malaikatu, al malaikatu, malaiku, wata talaqehum tana tarbon su. Su waɗanda da kace suna wuta, su ba su kojin sautin wuta. Fadawal akawar bai hirgita su, mala'iku na tarbon su bit tabshiri, da busharori, wal ikram, da girmamawa, inda huruji, gun hita, min al da karruka, aw koko ala awwabin su da ƙofa aljanna. Mala'iku na tarbon su da busharori, in ma da tun hitarsu daga kabri ko bakin ƙofar aljanna, da ta hana ta don barka barka barka. Ya na lahum, suna ce musu: haza, wannan, ya mukun shine yinin ku, allazi, yinin nan, kuntum, da kun kallantu aruna, ana muku alkawali, ala lisanin rusul, ga harshen manzanni. Yau na ɗauyi sama.
يوم ذوي السماء كطي للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Ranar hirgita nan babba, yau mana ɗauri sama, a ranar da za mu naɗe sama ɗayin naɗewa, ka ɗayi sujjidi, kamar naɗewan takarda, likita ga abin da aka rubuta ciki. An sahi wata takarda likita saboda abin da aka rubuta ciki, da ajali, saboda ma kutuba, abin da aka rubuta fi ciki ne. Aw sijilli, ko sijilli ɗin nan, malakun mala'iki na ya ɗawi da ka naɗe kutubul amali, littafin ayyuka. In ma dai mu naɗe sama kamar naɗewan takarda ga abin da an ka rubuta cikinta, ko mu naɗe sama kamar naɗewan mala'ikin da aka kira sijillu ga takardar ayyuka. In adalin mutum ya yi, shi sijillu zai taho shi naɗe takardar mutum ta aikin ƙwarai, shi naɗe takardar mutum ta miyagun ayyukan da ya yi. Su ce, to wani, yau ƙarshenmu da kai kenan. Duk Abin da ka gani cikin takardunka, in alheri na ka gode ma Allah, in shari na kada ka zargi kowa sai kanka. Duk abin da annan ka kai shi, kuma ka ga inda mun kai. Shi na ce a sijillu ko sijillu malakun mala'iki na ɗayu da ka naɗe kutubal amali ta han ayyuka. Ku ba ku gani ne kuma su jinya, amma shi na ganin su, su yi mai jawabi su rabu da shi, shikenan sun gama nasu aiki. Kama ba da ana awwal halqin nu'iduhu, muna mai da mutum ranar fada'ul akbar, ranar busa ƙaho na ƙarshe. Nu'iduhu, muna mai da mutane kama ba da ana awa da muka fara su awwal halqin, farkon talitta, min adamin daga rashi, ba da idami, ba rasa shi. Mu mai da mutum alahi ati bisa ga kamar mutum allati kamar nan har da ya hito ila duniya, zuwa ga duniya, bi hada ita. Mutum shi tashi da irin sifan nan da ya taho duniya. Li hadisi, don hadisin da annabi ya ce yusharun nasu, ana tara mutane yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama, ana tara mutane hufatan huntaye, hufatan marasa takalmi, wuratan huntaye, gurlan masu loba. Kama ba da ana awwal halqin nu'idu, muna bayyana mutum kama ba da ana ka wanda mun ka fara shi awwal halqin, farkon talitta. Da annabi ya faɗi magana ga Aisha ta ce duk jama'ar gar sun ka zauna duniya a tashi wuri guda. Annabi ce lalle haka za a tashi a taru wuri guda. Ya ce mutane ga sunan mutum uriyani ne, babu takalmi, babu sutura, loɓa ta komo, komi da komi ya komo. Ta ce maza da mata ko wuri guda ake, kowa na ganin wani ce a oke baki san al'amarin ba kenan. Ai namiji bai sanin ko namiji na, mace ba ta ko sanin mace ta. Tashin hankali aka ko ina ba ka ko sanin wani iri kake, ko namiji kake ko mace kake, duk baka sani ba. Ai ba abin ba ƙarami na ba. Wa'adan Allah, Allah shi muna sauƙi ne. Wa'adan alaina, wa'adan alkawali shi na ko wa'adan alkawali, ai wa'anna mun yi alkawalin zalika wannan inji Allah. Wa'adan alkawali wanda yake alaina injazuhu zarta sai alaina ya tabbata garin mu. Inna haqiqu inji Allah kunna mun zan fa'ilina masu aikata zalika wa an ga abubuwa da an kawali la muhalatu, babu ƙarya. Duk abin garkaji an haɗi kamar an gama. Wala garkatauna hizbun.
ولقد كتبنا في الزبر من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ya ce wala qad katabna, hakika mun rubuta hizbur a cikin littafai da Dawud na Dawud alaihi salam min ba'd zikir, bayan Taureta a Taureta mun rubuta ana lallace a ƙasar aljanna, arlal jannati, ƙasar aljanna, awul muqaddas, ko ƙasa abin tsarkakawa, aw ko jami'ul ardi, dukkan ƙasa, yarzuha ibadiyas salihuna, ibadiya bayina asalihuna salihai, yarzuha su gade ta. Amun mai gamewa na hi kullu salihin, ga dukkan salihi. Aw ko ana nuhin banu Isra'ila, banu Isra'ila can farko kibdawa mutanen Fir'auna suka mulki, suka shaƙatawa, suka ganin damar su, sun mai da banu Isra'ila kan matsayin bayi, suka ɗauka kaya masu nauyi, suka gine-ginen riyoji da sauransu, suka gine-gine da sauran ayyukan wahala. To sai mu gada shi su ƙasa, mu halaka Fir'auna da mutane ne banu Isra'ila, su gada ƙasa. To haka na aikin Allah shi duk inda adam salihai da miyagun mutane, sai Allah ya gadar da salihai ƙasan nan ta miyagun mutane. Shi na ce amun amina gaman mena hi kullu salihin, ga dukan salihi. Shi yasa wato duk inda mutanen kirki suke to haka suke. Amma abin da ɗaya a haɗari ga wanda ce muminina, ki zan bai tsaya ga gaskiya ba. In ka ce mumini kake kuma baka tsaya ga gaskiya ba, sai a jarabe ka da kahiri ko fasiki shi ta harshe ka. Amma in ka tsaya bisa gaskiya cikakka, to ko ka a jama'an duna hawa an gama, sai Allah ya an shi abin nan ga kahiri, ko mirin ce ko mi karhi ne, sai shi yi so mutumin kirki. Abin da a haɗari ga wanda ya ce mutumin kirki na, ya zama bai tsaya ga kirkin sosai ba, sai ga an rinja da fasiki ko kahiri a kai ne. Allah shi mun tsare. Amun amina hi kullu salihin, ga dukkan salihi, aw ko ku banu Isra'ila, banu Isra'ila, aw ummatu Muhammadin, ko ku al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don gashi an kore su daga Makka, ƙarshen ta ga sun dawo ƙasa ta zan ko biya kuma ƙarƙashin su.
Liqaulihi, don zancen Allah ta'ala maɗaukin sarki inda ya ce ma'arumu annabi la yastahlifannahum, shina sanya su mamaya fil bisa ƙasa. Inna hi zalika, inna hi hadha.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Inna haqiqa labalagan isuwa, kifayatan isuwa fi duhuli ga shigan aljannati aljanna ya tabbata hi hadha alqur'ani, ga wannan alqur'ani. Wannan alqur'ani kowa bi shi kai da kafa ya ishe shi shiga aljanna. Liqaumin, ga mutane, abidina, masu aiki da shi, amilina, masu aiki bi da shi alqur'ani, waɗanda ke himmatu himmasu al'ibadatu ibada, duna al'adati, ba al'ada ba. Wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ce manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, wa ma arsalnaka, wa aiko ka ya Muhammadu, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, illa rahmatan, wace don rahama, lil alamin, ga talakai. Annabi Muhammadu rahama na ga kowa, rahama na ga komi, komi na rahama aiko annabi ta shahe shi. Tunda an ka ce alamu kullu masu walbari, duk abin da ba Allah ba ya shige. In ka ji an ce alamu, to komai ya shige in ba Allah. Shi ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to komai ya shige. Wa ma arsalnaka, wa aiko ka wa illa rahmatan, wa ce kana rahma lil alamin, ga talakai, an halga talakai jami'an baki da. Kaman halafaka, wanda duk ya saba ma, la ya lumu, karhi zargi kowa, illa nafsu, sai kai ne. Wahil ayatu bara'atu tamami, bara'atu tamami, bara'a nan ta cika, ta cika. Wahil ayatu ya taho ga aya hi hatami ga cika, hi hatami ga cika suratul anbiya, suratul anbiya bi khitamihin, da cikon su, li yakuna hitam, don ciko ya zama miskan almiski. In abin da aka tan bara'atu tamami, ayi wani abu wanda ka nuna abu ya ƙare in lokacin ƙarewa ta yayi, sai ce bara'atu tamami. Ko ayi wani abu wanda za shi nuna abin da za a yi in ba a yi ba, za a ce mishi bara'atul istilali ko bara'atul iftitahi. A inda za a littafin tasarihi cewa Allah ta alhamdulillahi allazi tasarrafa, alhamdulillahi allazi ta'arrafa ala ibadihi bima tasarrafa. Kaga tasarihi kenan da aka karatu. Koko alhamdulillahi allazi yaqdi wala yuqla alaihi jalla sha'anan wa ala. Za a littafin shari'a da aka ce alhamdu, godiya tabbata lillahi, ga Allah, Allah zai ne qali daga hukunci, wala yuqla, amma shi ba hukunta alaihi gare shi. Kaga kenan ya nuna littafin ga abin da zai karanta su magana hukunci. To shi aka ce ma bara'atul istihlal ko bara'atul iftitahi. Awa ga lau magana manto sallah da yanka ce alhamdulillahi allazi la yansa zakara man sha'a wa man sha'a. Alhamdu, godiya tabbata lillahi, ga Allah, allazi wa Allah sa da bashi mantuwa. Ashe littafin ga zai karantar da magana akan mantuwa kenan. To shi aka ce ma bara'atul iftitahi. Shi ko a taho da abu da ka nuna abu ya kare, bara'atul tamami. To annabi Muhammadu shi a cikin annaba sallallahu alaihi wasallam. An kai ta littafin annaba, an kai ta littafin annaba, sai da ƙarshen sura ya taho sai an kawo cikon annaba kenan. Shi na nuna daga nan an bata annabi Muhammadu, hutan sura ta ƙare kenan, tun an kawo cikon su. Shi na ya ce wa bil ayati, ban gane shi ba, ban gane shi ba. Yace to dalili ya taho ga aya, dan karanta in to na gani. Wai bara'atu tamami, bara'atu tamami, wato ishara ga karewa sura. Wal ayata ya taho ga aya, hi hata mai sura, hi hata ga cika suratul anbiya, sura annaba, sunan sura suratul anbiya. To ana kiran annabawan sai an ka kawo cikon su, wato sura ta kare kenan. Shi na ce bi hatimin, da cikon su shine annabi sallallahu alaihi wasallam, li yakuna likitamu, don cikon hizan miskan almiski. Wallin na ma yuhi ilayya nan da ajan ta. Sayyidina Muhammadin wa ala آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka gafarta mana zunuban manya da ƙanana don albarka alƙur'ani. Allah ka gafarta muna, gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da malamanmu, ka gafarta mu dukkan musulmi. Bukatu mu na alkhairi Allah ka biya mana su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri. Duk abin da aka tuna Allah ka yaye mu shi, Allah ka yaye mu shi. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka ƙara ba mu zama lafiya, Allah ka ƙara kyauta mana damuna, ka sa mana albarka gare ta, ka ba mu ruwa na sama da na ƙasa masu yawa masu albarka, ka sa mana albarka ga abin da ka ba mu. Bukatun mu na alkhairi baki ɗaya Allah ka biya su. Masu roƙon addu'a manya da yara, maza da mata, Allah ka san kowa, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Bi sirri Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min fitnatid dunya wa azabil akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Gafarta mana mana muka sirran wa jaharan amdan wa dun da min sharri da bala'i ba mu lafiya zama lafiya da gama lafiya bi la inda la Allah ya taimake mu da mu shi lafiya mu ga ya kuma muka fara Allah ta biya mu addini mu da. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أيها الجميل وكسر الأمين وبقاؤنا الأمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من فتنة الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Allah sa gama lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya matsali bisa ga makiya da lokacin manzo Allah. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
الحمد لله رب العالمين.